Bi Ummi Salamata, ya auri Ummu Salama. Wato tazawwujun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi Ummi Salamata, auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Ummu Salama, ba'da wafati zawjiha Abi Salama, bayan rasuwar mijinta Abu Salama, wanqida'i iddatiha minhu, da kuma kammala iddarta da ta yi ta rasa mijinta Abu Salama. Ummu Salama, kamar yadda kissar aurenta ya zo a cikin Sahihu al-Imami Muslim, cewa bayan mijinta ya rasu ta rinka nadama da kuma ji a ranta cewa ba za ta taɓa samun wani miji kamar mijin da ta rasa ba, shine Abu Salama, saboda matsayinsa da darajarsa. To amma sai ta tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana cewa ma min muslimin tusibuhu musibatun, ba wani musulmi da wata musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah ta'ala, sai ya faɗi abin da Allah ya umarce shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya karanta wannan addu'a, illa akhlafahu Allahu khairan minha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai Allah ya musanya masa da abin da yake mafi alkhairin abin da ya rasa ko abin da ya same shi na musiba. Ta ce to bari in ta karantawa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Tana nan tana ta karantawa, duk sanda ta tuna halin da take ciki sai ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ana nan ba zato ba tsammani sai ga ɗan aike daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Hatib ibn Abi Balta'a. Yazo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ni. Hankalinta ya tashi ƙwarai da gaske, laifi ne? Ya ce a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kin aminta zai aure ki. Ta ce babbar magana. Ta ce babu aure tsakanina da manzon Allah. Me yasa? Akwai matsaloli guda uku. Matsala ta farko, ina da tsananin kishi. Ina da tsananin kishi. Na biyu, shekaruna sun ja, ni ba yarinya bace, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da ni? Idan aure zai yi ga wanda suke ba su kai ni shekaru ba. Abu na uku kuma ga 'ya'ya. Da aka aje a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin yana da wahala. Ɗan aike ya dawo, wa ma alar rasuli illa albalagul mubin. Ya zo ya isar da sako zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na farko dai tsananin kishi da take da shi ba za a iya raba ta da shi gaba ɗaya ba, domin haka Allah ya halicce su. Amma zan mata addu'a Allah ya rage mata kishi. Abu na biyu, shekaru, dama ni ma ba yaro ba ne, kuma da makasudin auren ba wai irin aure ba ne ba na 'yan 2000, ko ba haka ba? An san auren 'yan 2000 ko? Ya ce shi dai fara yake so ko aljana ce. Ya ce shi dai fara yake so ko manya ce. To malam, in ka auri fara manya ta laƙume ka, to ina maganar angwanci kuma? Sannan abu na uku, ‘ya'ya, dama ‘ya'yan sahabina ne. Ƙarshe dai haka aka zo aka yi aure tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi ta samu wanda ya fi mijinta dubu sau dubu, miliyan sau miliyan, tiriliyan sau tiriliyan, sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin me? Albarkacin wannan addu'a ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Da haka yan uwa musulmi, wannan addu'a mu riƙe ta, mafita ce daga kowace matsala. Ma damar ka lizimci wannan addu'a kana da yaƙini, to wallahi sai Allah ya baka mafita. Sai dai ta iya yiwa nan take ka ga nasara, ta iya kuma sai daga baya. Kuma kar ka gaza, kai ta yi ba tare da gajiyawa. Kuma kai tabbatar kana karantawa daidai, domin da yawa mutane hatta wajen inna lillahi.